ويسألونك عن الروح قل الروح من أمر ربي وما أوتيتم من العلم إلا قليلا.
الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، وصلى الله وسلم على نبينا وحبيبنا محمد وعلى آله وصحبه وسلم تسليما كثيرا. Amma ba'adu, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatu. Yan uwa, barkamu da warhaka, kuma muna muku maraba da sake haɗuwa a wannan shiri namu da muke tattaunawa kan fiqhun Malikiya tare da bayanin wani ɓangaren dalilai na wannan mazhabi na wannan babban malami Imamu Alimin Madina, wanda muna cikin littafi na biyu, wato littafin Al'izziya. Muna bayani akan musahabban sallah, kuma mun kai musahabbi na 18, yau kuma za mu tashi na 19. A malam ya ce, wata yamunu bisalami al-mafrudi. Malam shi na cikin musahabban sallah mutum ya damaita sallama yayin da zai fita daga sallama na sallan farilla, wato sallama da ke na farilla, to ana so a damaita shi. Bi ma'ana, mutum yayin da zai sallaman sai ya asalin karkatar da fiskansa ta ɓangaren dama. A likulli musallin, kuma duk wani mai sallah, sawa'un liman ne shi ko mamu ne shi ko kuma wanda yake sallah shi kaɗai ne. Wa huwa, kamar kana tambaya, to menene kuma damaitawa? To mana ce maka damaitawa huwa an yushira bi ra'sihi qubalata wajhihi, shine mutum ya nuni da kansa ta ɓangaren inda fiskansa ke kallo, wa ya tayamanu biha qalilan, sai ya karkatar da wato fiskansa ɗan kaɗan, ba da yawa ba, ba ana nufin ya waiwaya ba, a'a, karkatar da fiskanka ta yadda wanda yake bayanka zai iya ganin ƙundukokinka, wato tiyanimu ne ake cewa. Bai haithu tura safhatu wajhihi, ta yadda za a iya ganin mene, za a iya ganin fiskansa, wanda ke gefensa zai iya ganin fiskansa. To wannan shi ake kira attayamun. Malam ce wannan musahabbi ne. Me yake nuni akan cewa musahabbi ne? Shine hadithin Sa'ad bin Abi Waqqas, yana cewa kuntu ara Rasulullahi sallallahu alaihi wa sallam, cewa na kasance ina ganin Annabi sallallahu alaihi wa sallam yusallimu an yamini, yana sallama ta ɓangarensa na dama, wa an yasarihi, da ta ɓangarensa na haguna, hatta ara bayada khaddi, har sai na ga wato haske da abin da shafi farin da ke asalin kan kundukukinsa sallallahu alaihi wasallam. Wannan hadisi Imam Muslim ya fito da shi. A har ma daga cikin wato ɗaya daga cikin hanyoyin hadisi ɗin, shi marawata hadisin, wato Zuhuri, ya tambayi ɗaya daga cikin marawata hadisin da yayin da ya faɗa masa wannan hadisi, yake ce ai ba mu san wannan hadisi ɗin ba daga Annabi sallallahu alaihi wasallam. Sai shi wato Ismail bin Muhammad yake cewa a kullu hadithi Rasulillahi sallallahu alaihi wasallam qad sami'ta? Shin wai hadisan Annabi duk ka ji su gaba ɗaya? Faqala Zuhri: la, a ji su gaba ɗaya ba. Qala: fa nisfuhu, to rabin su fa? Yace qala: la, ban ji su gaba ɗaya ba. Qala: faj'al hadha fi an-nisf alladhi lam tasma'. Ce to wannan hadisi da kace baka ji shi ɗin nan ba, ka sanya shi a ɗaya ɓangare da wanda baka ji shi ɗin ba. Wani wato ɓangare a tunda aka kasa hadisan Annabi gida biyu, a gidan farko kace ka ji su, wato gida na biyu kuma baka ji, to ka sanya wannan ɗin a cikin gida na biyu da baka ji ɗin ba. Wat taslimu marratani, kuma sallama so biyu fa har ila yau ma an rawaito daga Imamu Malik rahimahullah. Kai dai kawai mashhurin mazhabinsa wanda Imamu Ibn Qasim ya rawaito daga gare shi shine sallama ɗaya ake yi, amma dai akwai gangaren ruwaya wanda Mutarrif Ibn Abdullah bin Shikhkhir ya rawaito daga asalin Imamu Malik a cikin Kitabul Wadiha, Cewa lallai wanda yake sallah shi ɗayansa ma yana yin sallama biyu, ɗaya ta damansa, ɗaya ta haguninsa. An fahimta ko? To saboda haka wannan kuma magana sallama biyu ɗin, kai ɗaya ta ɓangaren dama, ɗaya ta ɓangaren haguna, a shine wanda yake jumhurin malamai suka tafi a kai, kuma shine abin da wato hadithan Annabi suka nuna cewa yake yawaita yi. Ko da lafazin cewa wa tahlilu hat taslim yana dalala akan yin sallama ɗaya, da kuma hadisin Aisha yake cewa na sallama guda ɗaya, to lallai sallama biyu ɗin ma ya tabbata, hasali ma wato ya fi tabbata ta ɓangaren abin da shafi sina'a hadithiyya. Wato wannan yana cikin Muslim. Sai malam yake cewa na wato musahabi na 20, wan nazaru ila mawdi'i sujudi fi qiyami. Shi yayin da mutum zai tsaya a gaba ga Allah subhanahu wata'ala, ina ya kamata yana kallo? Yana kallon sama? Maganan kallon sama ya zo cewa wato bai halalta mutum ya kalli sama ba, haramun ne, haramci mai ƙarfi, saboda wa'idi. To saboda kenan kun ga mutum ba zai kalli sama ba, to zai kalli ƙasa. A kallon ƙasa shi kuma baya daga cikin wato a hala ko yanayi ta khushu'i, sai zama ba abin da ya saura in banda ya kalli gabansa ko kuma ƙasa. To sai ka duba wanne ne a ko ka kalli, ina nufin gurin da kake sa goshinka inda ka yi sujada. To sai ka dubi wanne ne ya fi gadar maka da khushu'i. Tunda bayani ya gabata a baya cewa makaruhi ne mutum in yana sallah yana rufe idanunsa. To amma suka ce in ya zama cewa rufe idan saboda mutum ya samu khushu'i ne, suka ce babu karahan. An fahimta ko? Wannan Dirdir ya ambace shi a cikin Asharhu Saghir li Aqrabil Masalik. A saboda haka kenan abin da ake dubawa a nan shine wanne ne yafi kawo gadar maka da khushu'i da halartar zuciya da girmama Allah subhanahu wa ta'ala. Amma in dai a jikin Ka'aba kake sallah, ga ka ga ita, to ba gurin sujjada zaka na kallo ba, zaka na kallon Ka'aban ne, kana asalin kallonta. Da fatan Allah ya samu gane. Malai ke cewa wa mubasharatul ardi, wato musahabi na 21 kenan. Ce da kuma a mutum yana a dafa ƙasa, wa mubasharatul ardi, da kuma mutum ya dafa ƙasa yayin da ke sallah din, wato inda asalin a in aka yi ruwa ciyawa yake iya tsiro, wato shi ake so kai sallah akai. Wannan shine mustahabbi. Amma an kai akan dadduma ko akan kafet, to sai mu ce ka bar mustahabbi. Shin kai makruhi ko kuma a'a mutum ya bar mustahabbi din? To duk zai iya hawa. Wani lokaci malaman fiqh suna ce mu wanda ya bar mustahabbi ya aikata makruhi, wani lokaci kuma a'a. To ko dai mutum ya sallah akan ƙasa turbayanta ko yashi ko na mai kama da haka, aw ma tumbituhu bil wajhi wal kaf, aw ma tumbituhu, ko kuma abin da ƙasan a take mene take tsararwa kaman ciyawa kenan, a ko wani mai kama da wannan, ya kasance goshinka shine alwajhi, wato goshinka da hancinka za ka sanya su akan wannan ƙasa ɗin, wal kaffain, da kuma hannayenka guda biyu. Wani malam ya ce wannan musahabbi ne saboda aqrab lil abun li raf'i al-kibr, saboda wannan yana nuna cewa kana kaskanta zuwa ga Allah ne subhanahu wataala, kana kuma wato nisantan abin da shafi girman kai, kana kuma nisantan abin da shafi tarafuhi, wato fifita ado a cikin sallah. Abin da ake so shine ka kaskanta zuwa ga mahalicci, mahaliccin sammai da ƙasai gaba ɗaya. Malai ke cewa mustahabbi ta 22, wal mashyu ila salati bi waqarin wa sakina.
Cewa mustahabbi ne inda ka je masallaci ka tafi bi waqarin, da nutsuwa, wa sakina, da kuma asalin sakina, wato shi ma nutsuwa. Mutum ya nuna nutsuwa, wato gabobinsa suna nutse kuma zuciyarsa ma tana nutse, abin da yake tunawa shine girman Allah subhanahu wa ta'ala. To wannan musahabbi ne saboda hadisai sun zo da yawa akan wannan. Manzo sallallahu alaihi wasallam yake cewa idza sami'tum al-iqamata fala ta'tuha wa antum tas'auna. Cewa in kun ji an kira sallah, wato an tada iqama, to kar ku je zuwa ga sallan kuna gudu, kuna sassarfa. Fa'tuha wa alaikumus sakina, ku je zuwa gare ta kuna tare da nutsuwa, kuna tafiya tafiya irin ta bayin Allah salihai. Wa ibadur Rahman alladhina yamshuna ala al-ardi hauna wa idha khatabahum al-jahiluna qalu salam. Akwai hadisi da yawa da suka zo akan cewa idan mutum zai tafi masallaci, to ana so ya tafi cikin nutsuwa, domin shi mai tafiya masallaci din wato a lokacin yana cikin sallah ne. Shi yasa wani hadisi nuna cewa hatta abin da shafi tashbik al-asabi bai halalta mutum yayi ba, saboda wanda yake sallah baya yin tashbikul asabi. An fahimta ko? To saboda haka tun a wannan lokaci din mutum yake samun khushu'in sallansa. Amma an kai gudu ko kai ko ka tafi kana faffoti, ka je masallaci kana nishi, to wannan bai dace da wato sifa na ibadur Rahman alladhina yamshuna ala al-ardi haunan ba. To maza sai yake cewa kaman ka tambaye Annabi sallallahu alaihi wasallam cewa to Annabi, in na tafi a hankali ai a raka'o'in da su wuce mini. Sai mazala ce fama fatakum fama adraktum fasallu, ku tafi a hankali, raka'a biyu ka samu ko raka'a uku ka samu ko raka'a ɗaya ka samu, to abu ne da ka samu ɗin nan ka sallace shi. Wa ma fatakum, amma abin da ya wuce maka, fa atimu, ku cika, ku cika. Bi ma'ana ka samu raka'a ɗaya sai ka cika da zama raka'a nawa? Raka'a biyu inda sallan asuba ne, da raka'a inda sallan magrib ne ka cika da zama raka'a uku, in sallan kuma isha ne ka cika da zama raka'a huɗu, haka dai. Saboda haka wannan shine musahabbi, shine abu ne tabbata a sunna daga Annabi sallallahu alaihi wasallam. Malamai sun rubutu akan wannan, kamar Muhammad bin Abdul Wahhab yana da littafi Adabul Mashi ila Salah. Akwai littafai da aka rubuta akan haka. Musahabi na 23, malace wa tidalus sufufi, da kuma daidaita sahu. Ana cewa a daidaita sahu, a haɗa kafaɗu, a kusanci juna. To wannan yana cikin sunna. Mazala yana faɗan su da lafuza daban-daban, ce wani lokaci ce istau, wani lokaci itadilu, tarasu, wa suddu al-khalal, wa suddu al-faraj. Da irin waɗannan wato lafuza ne wanda Annabi sallallahu alaihi wasallam yake faɗan su daban-daban, yake nuni akan muhimmancin haɗa sahu. Shi yasa malaman Malikiya suka ce musahabbi ne, yayin da wasu ma suna ganin wajibi ne, suna ganin wajibi ne saboda maza yake cewa ko dai ku haɗa sahunku ko kuma Allah subhanahu wataala ya sassaɓa tsakanin zukatanku. La tusawwunna sufufakum aw la yukhalifanna Allahu baina wujuhikum aw baina qulubikum. Cewa ko dai ku haɗa sahunku yanda ya zo cikin sunna, ko kuma Allah ya sassaɓa tsakanin zukatanku. In ka duba ko wata ɓangaren hankali, cewa idan aka ce ga mutum nan su ga mutane nan 10 sun gagara haɗa sahu, to yana nuna cewa ba su da haɗin kai ne. Saboda ba zai yiwu ku haɗa sahu ba ku da haɗin kai ba, ba zai yiwu ba. Saboda misali yanzu idan na zo ni kaɗai na nake so na haɗa sahu, sauran kuma ba sa so, to ga in na zo don kusanci wancan, to waye kuma dai kusantar da ni zuwa ga ɗayan? Ina fata malamai ana ganewa cewa a waye zai kusanto min da ɗayan in shi baya so mu haɗa kai? Kun ga shi sai ware kenan. To shi yasa shi sahu shine farkon abin da yake nuni akan haɗin kai, akan asalin yadda da juna, akan san juna. Allah ya ƙara mana san juna. Shi yasa na daga cikin sunna wato a tsaya a haɗa sahu kafin mene? Kafin a yi sallah. Gashi Allah ya kama lokacin da kuɗaɗe da yawa akan ma tilasta wa mutane cewa kasu haɗa sahu ɗin saboda wani abin da ya faru na abu da ya shafi Wannan cuta, wato ta wannan jarabawa mai girma ta COVID-19. Allah subhanahu wa ta'ala ɗauke wannan jarabawa ya kubatar da mu daga dukkan wani sharri. Malai ke cewa khamisatun wa ishiruna, cewa musahabbi ta 25, afwan, musahabbi ta 24, rabi'atun wa ishiruna kenan, tarku tasmiya fil farida, shine a musahabbi ne mutum kar ya ce bismillah yayin da zai fara karatun Fatiha, yayi karatun sura, inda yana sallan farilla ne. Wannan shi ma mashhurin mazhabin Malikiya ne, amma bayani ya gabata da muke bayani akan cewa yin bismillah malam bai ambata ba a farkon, wato da yake kirgo sunnoni, muka ce yana cikin sunnoni, muka kawo kuma adilla akan haka. Wanda yake son ya ji wannan adilla din zai iya komawa zuwa ga wato majalisi da muka yi kafin wannan. Akwai majalisi da muka yi na karatu na 32, a mutum zai iya komawa domin ya ji bayani akan cewa faɗin bismillah ɗin nan wato shi mana cikin mazhabin Malikiya, kamar yadda yake riwaya ne daga cikin wanda suka rawaito daga Imam Malik, musamman almadaniyuna, saboda hadisai sun zo da yawa akan haka. So Imam Malik kuma shine asalin mene? Shine asalin wato jagoran sunna, kamar Imam Shafi yake faɗa, yana cewa idza dhukira al-ilmu famalikun an-najm, cewa in aka ambaci ilimi to asalin jagoran tafiya, uban tafiya shine Imam Malik rahimahullah. Khamisatun wa ishirun, wato mustahabbi ta 25, mana ce wa dhikru ba'da salam. Wannan yana da muhimmanci, wannan mustahabbi din. Eh na'am, mana ce da ambatan Allah bayan mutum yayi sallama min salati, daga asalin sallarsa, ya ce assalamu alaikum ko assalamu alaikum wa rahmatullah, assalamu alaikum wa rahmatullah. Kowace rawaya ka ɗauka kai aiki da ta, duk baka fita cikin Malikiya din ba. An fahimta ko? Amma dai mashhuri shine sallama ɗaya, kuma bayanai sun gabata akan dalilansu akan sallama ɗaya ɗin. An fahimta? Malai ke cewa bil azkaril waridati, da addu'o'i da zikiri zikiri daban-daban wanda suka zo daga Annabi sallallahu alaihi wasallam. Kaman ka tambaye shi kaman wanne da wanne, sai ce ka qira'ati Ayatul Kursi, kaman karanta wato ayan nan da aka mata laƙabi da Ayatul Kursi, saboda a cikinta akwai ambaton al-kursi. Ita ce a'azamu ayatin fi kitabillah, mafi girman aya a cikin littafin Allah ita ce Ayatul Kursi, kamar da Annabi sallallahu ya faɗa wa asalin ɗaya daga cikin sahabbansa, ina tsamin shine Ubay bin Ka'ab. An fahimta ko? Mace ce Ayatul Kursi? Shine a aya da take cikin Suratul Baqara, aya da take cikin Suratul Baqara, a wacce take izu na ƙarshe, wato idin sai ya ƙulu kenan, a izin tilkar rusulu. Allah yana cewa Allahu la ilaha illa huwal hayyul qayyum la ta'khudhuhu sinatun wala nawm lahu ma fis samawati wa ma fil ard man dhal ladhi yashfa'u 'indahu illa bi idnihi ya'lamu ma bayna aydihim wa ma khalfahum ولا يحيطون بشيء من علمه إلا بما شاء وسع كرسيه السماوات والأرض ولا يؤوده حفظهما وهو العلي العظيم. Wani sha'atul kursi ana so ka karanta bayan kowace sallah ta farilla, kamar da hadisi ya zo ingantacce daga Annabi cewa man qara Ayatul Kursi dubara kulli sala lam yamna'ahu min dukhulil janna illa al-maut, cewa duk wanda yake karantawa bayan kowace sallah to ba abin da zai hana shi shiga aljanna, kawai mutuwa. Kawai abin da ta masa yawa ta hana shi ya je ya sha lagwada a gidan aljanna, Allah ka ba mu aljanna, ita ce kawai a ce an ɗauki ransa ya mutu. Allah ka sa mu cika da imani, Allah ka ba mu aljanna. To wannan shine farkon zikiri da malam ya ambata. Sai ya ce kuma wat tasbihu 33, mutum ya ce subhanallah, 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 shine tasbih, ka faɗa so 33. Wat tahmidi 33, sannan Ka ce alhamdulillah, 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 shi ma 33. Wattakbiru 33, kuma ka ce Allahu akbar, Allahu akbar, Allahu akbar so 33. Wa khatmu almi'a, sai ka cika, domin 33 ga 33 ga 33 ya zama nawa? 99. To sai ka cika 100 da la ilaha illallah wahdahu la sharika lah, lahul mulku wa lahul hamd wa huwa ala kulli shay'in qadir, sai ka cika. To wannan hadisi shi ma ya zo akan wannan, cewa idan mutum yana yin wannan to za a gafarta masa mene? Zunubansa, wa in kanat mithla zabadil bahar, ko da sun kai yawan asalin kumfan tekuna ne, kumfan koguna ne. An fahimta ko? Wannan hadisi Abu Hurairah ya rawaito shi, a rawaito daga Abu Hurairah, wato Imam Muslim ya fito da shi. Akwai wasu azkar da yawa wanda malam ma bai ambata ba. Yayin da mutum ya ce assalamu alaikum wa rahmatullah, ko kuma assalamu alaikum bisa ga mashhuri, ko kuma assalamu alaikum wa rahmatullah, assalamu alaikum wa rahmatullah bisa ga abin da aka rawaito daga Imam Malik, wato riwayar Mutarrif. Yana gama wannan sai ce astaghfirullah, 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 Allahumma anta salam wa minka salam, tabarakta ya dhal jalali wal ikram. Saboda hadisin Aisha radiyallahu anha da take cewa kana Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam, manzo Allah ya kasance idan sarafa min salati, idan ya idar da sallansa, istaghfara thalathan, yana cewa assalamu alaikum, sai istighfari so uku. An fahimta ko? Sai ce Allahumma anta salam wa minka salam, tabarakta ya dhal jalali wal ikram. To wannan shi ma ya tabbata, Imam Muslim ya fito da shi. A sa'an nan daga cikin azkar ɗin da ake so mutum ya faɗa shine mutum ya ce la ilaha illallah wahdahu la sharika lah, lahul mulku wa lahul hamd wa huwa ala kulli shay'in qadir, Allahumma la mani'a lima a'tait wa la mu'tiya lima mana'at wa la yanfa'u dhal jaddi minkal jadd. Wannan shi ma azkar ne tabbatacce, Imam Muslim ya fito da shi, kuma daga hadithin Mughira, daga hadithin asalin Al-Mughira bin Shu'ba, wanda hatta Muawiya kan rubuta wa gwamnoninsa a birane cewa lallai su koya wa mutane suna yi. An fahimta ko? Shi ma hadithi ne wanda yake tabbatacce. Saboda haka dai akwai azkar da yawa wanda ake yi a bayan sallama a abin nan. Sannan da karanta qul huwallahu da falaki da nasi sau ɗaɗɗai ɗaɗɗai, cewa ka karanta qul huwallahu, qul huwallahu ahad, Allahu samad, lam yalid wa lam yulad wa lam yakul lahu kufuwan ahad. Sai ka kawo بسم الله الرحمن الرحيم، قل أعوذ برب الفلق، من شر ما خلق، ومن شر غاسق إذا وقب، ومن شر النفاثات في العقد، ومن شر حاسد إذا حسد. Sai ka kawo بسم الله الرحمن الرحيم، قل أعوذ برب الناس، ملك الناس، إله الناس، من شر الوسواس الخناس، الذي يوسوس في صدور الناس، من الجنة والناس. To wannan shi ma ana faɗansa bayan kowace sallah. Ana an kuma da yamma ne ko kuma da safe ne, to ana so ma ka maimaita shi so uku uku. An fahimta ko? Amma bayan kowace sallah ana so ka kawo wannan azkar din. Da fatan Allah ya sa mu dace. A yanzu kuma kai tsaye za mu shiga cikin abubuwan da yake makruhi ne a cikin sallah. Malai ce yukrahu addu'a ba'da takbiratul ihram. Malai ce wato makruhi ne ayi addu'a bayan kabbaran harama. A gurin malaman Malikiya a hatta du'a wal istifta ba a yi. To amma kamar da bayani ya gabata a baya cewa lallai ya zo cewa za a yi addu'a wal istifta, kamar da ke ruwa ne daga cikin riwaya daga Imam Malik. Mun faɗa a lokacin muke bayani akan sunanin sallah, wato a karatunmu na 31. A Malik yake cewa wa fi ruku, hakan nan ba a so a yi addu'a a cikin ruku, domin abin da ya zo shine amma ruku fa'azimu fihi rabb, cewa a cikin ruku'i ana so a girmama Ubangiji ne, kace subhana rabbil azim. To suna ganin bai dace mutum ya ruku'i, kuma shine maganin jumhurin malamai kan cewa ba a yin addu'a ta bukatu a cikin ruku'i. Ba za ka roƙi Allah wasu bukatunka ba in kai ruku'u.
An fahimta ko? Saboda manzala ce amma ar-ruku fa'azzimu fihi rabb, cewa ku girmama Ubangijinku subhanahu wa ta'ala. Tamam. Amma sujada fa, sai cewa wa amma sujud fajtahidu du'a fa qaminun an yustajaba lakum. Sai ce amma a cikin sujada ku asalin kai makura wajen roƙon Allah, ku yi ƙoƙari iyakacin ƙoƙarin ku wajen roƙon Allah, domin ya dace a karɓa muku. To wannan sai ke nuna cewa kowanne an ba shi gurinsa: sujjada addu'a, ruku'u kuma a girmama Allah subhanahu wataala. An fahimta ko? To saboda haka malaman Malikiya suka ce makaruhi ne mutum ya addu'a ta bukatunsa a cikin ruku'u. A fi tashahhud al-awwal, haka wato zaman tahiya na farko, shi ma makaruhi ne mutum ya tsaya na addu'o'i, saboda bayanai sun gabata a baya cewa Annabi sallam in ya zauna a tahiya ta farko, inda ka san ya zauna ala radfi, akan wani abu mai zafi, nan da nan yake tashi, baya jimawa. An fahimta ko? Daga ciki abin da yake makruhi shine at-ta'awudh, mutum ya ce a'udhu billahi minash shaitanir rajim, wato a cikin sallan farilla. Malaman Malikiya suka ce wannan makruhi ne saboda wato hadisan da suka zo din ko dai ba su karɓe su ba, ko kuma ba su inganta, ko dai ba abin nan hadisan da suka zo ba su inganta a gurin su ba, afwan, wato ba su inganta a gurin su ba, saboda hadisai ne wanda suke akwai ittirabi a cikin su. An fahimta ko? To suna ganin mutum ba zai ce bai isti'aza ba yayin da yake karatu. Ayan kuma da zo cewa fa idza qara'ta alqur'ana fasta'idh billah, wannan sun ɗauke ta ne a gurin da ba cikin sallah ba, amma a cikin sallah kam to kai irin abin da Annabi yayi, shine wato ka fara da mene? Ka fara da alhamdulillahi rabbil alamin, ka faɗi bismillah a cikin zuciyarka. An fahimta ko? Amma in mutum ya isti'aza din, akwai wanda suke ganin cewa mutum zai iya isti'aza din, ce a'udhu billahi minash shaitanir rajim, sai ya ce bismillahir rahmanir rahim a cikin zuciyarsa, a sa'an nan sai ya ce, sai ya karanta Fatiha, sai ya karanta suran da ya zaba. Mun gane wannan? Amma cikin sallar nafila kuwa suka ce mutum zai iya karanta isti'aza. Na'am, zai iya karanta isti'aza a cikin sallar nafila. Haka nan yayin da mutum ya kuskure aka rasa mai masa fatahi, ta yi su sallah shi ɗaya ke, ko kuma yana sallah a bayan wanda ba su hadace Qur'ani ba, shi kuma ya jawo irin su Bakara ko su Ali Imran, ba samu da ya masa fatahi ba, babu laifi a nan ma ya isti'aza. Mun gane wannan? Malai ke cewa wal basmalatu fil fariida. A daga cikin makruhai shine mutum ya ce bismillah rahmanir rahim, wato ya bismillah yayin da zai sallan farilla, dab da zai fara karatun ne bismillah. A to shi ma dai mene? Shi ma makruhi ne a inda malikiya. Wasujudu ala albisati wal mindil, ko kuma mutum ya sujjada akan shimfiɗa, kan taburma ne ko kafet, ko kuma mutum ya shimfiɗa mindil, wato handkerchief ko tishu, a wani hawi ko makamantin wannan, ko ya sa hulansa ko rawaninsa, to duk wannan makaruhi ne, saboda abin da muka wuce a baya cewa musahabbi shine mutum ya sanya goshinsa akan ƙasa ko kuma akan abin da ƙasa take bubbugarwa ko akan abin da ƙasa take tsirarwa. Wannan shine musahabi, sabaninsa kuma sai ya zama makaruhi. An fahimta ko? Wa ala tarafil kummi, hakan nan wato makruhi ne mutum yayi abin da ya shafi sujjada akan ɓangaren rawaninsa. Ana so kai sujjada akan goshinka ne, ba akan ɓangaren rawaninka ba. Ina fata mun gane wannan. Waliltifatu li ghairi darura, sanan da mutum ya juya da fiskansa ta ɓangaren dama ko ta ɓangaren haguna a lokacin yana sallah, to wannan shi ma makruhi ne. Hadisi ya zo daga Annabi sallallahu alaihi wasallam, hadisin Aisha radiyallahu anha, take cewa sa'altu Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam alal iltifati fi salah, na tambayi Annabi hukuncin kallon dama ko hannu ko haguna lokacin mutum na sallah. Fa qala, sai ya ce huwa ikhtilasun yaxtalisuhu ash-shaytanu min salati al-abd, cewa wannan fa wani irin sane ne da asalin ɗauki ɗaiɗai na lada da shaiɗan yake yi wa mutum yayin da yake sallah. Saboda haka iyyaka wal iltifat, mutum ya kiyayi al iltifat, kar yana a kawar da kansa hagu da dama, sai dai an samu lalura, to wannan babu laifi. An fahimta ko? Idan ko mutum ya juya baya gaba ɗaya alƙibla da asalin kirjinsa ya juya gaba ɗaya, to wannan kuma sallansa ta ɓaci bittifaqil ulama, sallansa ta riga da ta ɓaci saboda ya juya alƙibla baya da gangan.
Amma in ya kasance akwai lalura, babu laifi mutum ya juya fiskansa da za ta dama ko ta haguna, kamar yadda hadisi daga dan Abbas yana cewa kana Sallama yaltafitu fi salati yaminan wa shimalan wala yalwi unuqahu khalfa dhahrihi, cewa manzon sallam yakan mene, yakan karkatar da fiskansa in akwai buƙata, yaminan wa shimalan, amma baya karkatar da wuyansa. An fahimta ko? Bi ma'ana idansa ne yake dan karkata ya kalli abin a yawwa in akwai buƙata, to amma baya karkatar da wuyansa. Wannan hadisi yana cikin Sunan Kubra. Malam yake cewa wa tashbiku al-asabi'i wa farqa'atuha. Sannan daga cikin abin da aka hana shine mutum ya soka yatsunsa a cikin ‘yan uwansu, yawwa, shine at-tashbik wa farqa'atuha, da kuma ƙwararrasa su. Ka ji yatsan mutum yana sallah ta man kakas kakas, wannan shi makruhi ne, saboda a cikinsa akwai tashwishi, zaka sanya, zaka shagalantar da wanda yake kusa da kai, a ya kasance baya samun nutsuwa, musamman in ana cikin sahu. Wal abathu bi khatamihi aw bi lihiyati. Hakan nan daga cikin makruhai na sallah shine mutum yana wasa da asalin zobin da ke hannunsa, ko yana wasa da gemunsa, ko yana wasa da asalin abin da ya shafi hularsa, ko wani abin da dai zai iya shagaltar da shi a cikin sallah, to wannan duk makruhi ne. Wa taghmidu basarihi, hakan nan da ramsa idanuwa, mutum ya asalin ramsa idanunsa, to wannan shi ma makaruhi ne. Makaruhi ne mutum yana cikin sallah kawai sai aga ya rufe idansa, yayi kama da wanda suke abin nan kenan, ko ku zo mu yi addu'a mu kira Allah na sama. Yawwa, to wannan makaruhi ne, saboda a cikin haka akwai kamanceceniya da Yahudawa, a cikinsa akwai kamanceceniya da Yahudawa. Wannan an ka duba abin shafi al-Musannaf da kuma Sunan Kubra, sun kawo shi daga Mujahid, ina cewa yukrahu an yaghmida ar-rajulu aynai fi salah kama yaghmidu al-yahud, cewa makaruhi ne mutum a cikin sallah ya rumtsa idanuwansa kamar yadda Yahudawa suke rumtsa idanuwansu, har da kiristoci ma suna rumtsawa ko. To amma abin da muka faɗa a baya cewa in ya kasance mutum akwai abubuwa da suke ɗauke hankali, ba zai yi ya samu khushu'i ba, ya samu halartar zuciya ba sai da rufe idan ɗin, malamai suka ce babu laifi ya rufe kamar da ya gabata a baya. An fahimta ko? Malam yake cewa wa raf'uhu ila sama, hakan nan mutum ya ɗaga ganinsa zuwa sama yana cikin sallah, shi ma makruhi ne, kamar da manzo sallallahu alaihi ya faɗa daga hadithin Anas, ce ma balu aqwamin yarfa'una absarahum fi salatihim, cewa me ke ga wasu mutane ne suke ɗaga idanuwansu sama suna cikin sallah, ce la yantahiyanna an dhalik aw la tukhtafanna absaruhum, cewa ko dai su bar wannan ko kuma a ɗauke ganin su ya kasance ba su da gani. An fahimta ko? Saboda haka kenan bai dace da asalin hai'a ta mai sallah ba cewa mutum yana ɗaga ganinsa sama, kamar da hadisi ya zo daga cikin Sunan Abi Dawud, sannan kuma asalinsa na cikin Muslim. Mana yake cewa wa dammul qadamain, mutum ya haɗa hannunsa a kafafuwansa guda biyu kamar tsayuwan soja yana fareti. Yawwa, a daka ce attention, to ya ga soja ya haɗa kafafuwansa guda biyu, to wannan ba a son haka idan mutum yana sallah. Ana so mutum mene ya tsaya da ya sanya kafafuwansa guda biyu daidai da kafaɗunsa, kar ya ware su da yawa kuma kar ya haɗe su gaba ɗaya. An gane ko? Wannan shine tsayuwan sallah. Malace daga cikin makaruhai wa wad'ul yadi alal khasira, shine mutum ya sanya asalin hannayensa guda biyu bisa ga ƙugunsa. Wannan shi ake kiransa at-takhassur, tsayuwan soja ko tsayuwan police, saboda a cikin haka akwai girman kai. Annabi kuma yayi hani akan wannan, saboda haka makruhi ne mutum ya haka a cikin sallah. Wa tahdithun nafsi bi umurid dunya, daga cikin makruhai shine mutum yana sallah amma yana labarta wa kansa duniya, ko dai gidajensa, ko shagonsa, ko siyasarsa, ko kuma lamura dai na duniya. To wannan bai halalta ba, a makruhi ne a cikin sallah.
Sai dai idan mutum ya zama cewa tadabburinsa kan ayoyin Alkur'ani ne, yana tintintini, ko kuma lamarin lahira ne, to wannan babu laifi. Wa hamlu shay'in bi kummin aw fam, daga cikin abin da shafi makaruhai shine mutum ya ɗauki wani abu ya sanya a bakinsa, kamar dirhami sun wanda suke mutanen da suna sa dirhami a bakinsu, ko kuma mutum ya sanya wani abu a hannun rigansa, da suna ajiye, suna yin aljihu a hannun riga. To wannan shi ma mutum ba zai haka ba, domin hakan zai shagaltar da shi gabarin kushu'i. Duk abin da zai shagaltar da mutum gabarin kushu'i kuma idan yayi sauƙi makaruhi, in yayi tsanani kuma sai ya zama mamnu, bi ma'ana haram. Wa tahdithu nafsi bi umuri dunya, mun yi wannan ko? Was salatu bi tariqi man yamurru bayna yadayhi, da kuma yin sallah a hanyar da ake wucewa, saboda Annabi sallallahu alaihi wasallam ya hana mutum yayi ya abin nan, yayi sallah a inda mutane suke wucewa, saboda a ciki akwai wato abin da yake hana, akwai abin da yake mene, yake hana khushu'i, saboda mutane suna wucewa ba za su barka ka nutsu ba. An fahimta ko? Wassalatu bi tariqi man yamuru bayna yadayhi, hakan nan kuma kai sallah a inda ake zuwa wuce ta gabanka, to wannan makruhi ne, ana so ka samu gurin da zaka samu nutsuwa. Wa qatlul burguthi, da kuma kashe kuɗin cizo, wal qamla, da kuma ƙwarƙwata, fil masjidi, a masallaci. Wannan dukansu makruhai ne. So samu ka bari sai ka da sallan sai ka kashe, babu laifi ka kashe. Amma a cikin masallaci, kaga na farko jini zai bata, na biyu kuma da ka shagaltar da kanka akan abin da ba zai cutar da kai na ku zo mu gani ba. Abin da aka ce da ka iya kashe shi shine kaman kunama ko maciji, amma kaman kwarkwata da kuɗin cizo, to wannan mutum ba zai kashe ba, a makaruhi ne. Amma in ya kashe sallan bata ɓaci ba. To ina ganin anan za mu tsaya. A ko da shike akwai wasu makaruhai din wanda malam bai ambace su ba, saboda mu haɗa nazair ma'a nazairihi ma'a nazara'iha, ba laifi mu cika da su. Daga ciki mutum ya yi murmushi a cikin sallah makaruhi ne, amma bai bata sallah ba. Daga ciki kaman tafi, hakan nan mutum ya tafa a cikin sallah, a gurin Malikiya suna ganin shi ma a cikin makaruhai, saboda suna ganin abin da mutum zai faɗa, sawa'un mace ce ko namiji, shine ce subhanallah, kamar da Annabi faɗa, man naba shay'un fi salah falyaqul subhanallah. Magana kuma fa tasfiqu lirijal, suka ce Annabi ya faɗa ne babin abin da shafi a laumi, bi ma'ana aibanta abin, ba maganin cewa a sunnanta abin ba. Allah ta'ala alam. Hakan na abin da shafi aljahru bi tashahhud, mutum zai tahiya yana bayyana tahiya din, shi ma makruhi ne, saboda sunna a ciki shine boyewa. Sannan at-tabatu fi mutaba'ati al-imam, mutum yana bin liman amma sai ya bari sai ya jima da yin abu sai shi kuma yayi. Ana so daga yayi kai, wa idza raka'a farka'u, wa idza sajada fasjudu, wa idza salla qiyaman fasallu qiyaman ajma'in. An fahimta ko? Haka Annabi faɗa, yana yi sai kai ma kai, yana yi sai kai ma kai. Wannan shine yake sunna, amma jinkiri din makruhi ne. A sa'an nan daga cikin abin da yake makaruhi shine yin hamma a cikin sallah. So samu a mutum yayin da zai sallah ya shiri ya je mata cikin nishaɗi, domin shi hamma galibinsa yana nuni ne akan kasala ko na da kama da haka. Abin da zo cikin hadisi cewa at-tatha'ub min ash-shaytan, fa idza tatha'aba ahadukum falyakdhim mastata'a, cewa shi fa hamma din daga shaytan yake zuwa. Idan mutum ya hamma kuma to ya hana shi fita gwargwadon iko. Wasu ka ce ka sanya haƙorin bakinka na sama akan fatan bakinka na ƙasa, a hamman ba zai fito ba. A sa'an nan daga ciki mutum ya yi sallah a lokacin yana matse da bayan gida, a fitsari ko kuma abin nan. To saboda haka duk wannan yana cikin makruhai, saboda hani da ya zo ko kuma korewa, la salata bi hadrati ta'am wala huwa yudafi al akhbathan, cewa babu sallah ga wanda ya sallah yana mene, yana matse da bayan gida, ko kuma an kawo masa abinci yana so ya ce yana jin yunwa sai ya je barin yi sallah. To duk wannan ya aikata makaruhi, saboda me yasa za a samu shagaltuwa, to sallan bata zama kamila ba saboda an samu tawaya na wannan na abin da shafi khushu'i. Sannan daga cikin makaruhi shine mutum zai yi sallah ya kasance duk sanda zai yi sujada ko ruku'u sai ya jawo tufafinsa, ko ina da gashi sai ya asalin naɗa gashinsa ya wurga gadon bayansa. To duk wannan ba a so a cikin sallah, duk makruhi ne. A suna nan da yawa makruhai. Idan duk wani dai abin da zai zama ya kawo halal, ya kawo cikas wa khushu'i, ko ya kawo cikas wa sunna, to wannan ana kiransa makruhi. Saboda haka a nisanci makruhi a cikin sallah saboda musamman da cikakku.
Allah subhanahu wa ta'ala ya datar da mu. Subhanakallahumma wa bihamdik, ashhadu an la ilaha illa anta, astaghfiruka wa atubu ilaik.